NDTV Hausa cike take da farin ciki domin kasancewarku a yau domin sujada. Ga bakinmu na yanar gizo, ku sani cewa muna farin ciki da kasancewarku da kuma sauraro. Allah shi yi muku albarka. Ni ne naku Mary Ishaku da zan ruwaito muku labarunmu na yau. Sai ga kanun labarunmu na yau kamar haka. Masu sauraro, ku sani, har yanzu muna kan koyo a dandalin ilimin zumuncin anguwoyinmu. A yau da yamma da ƙarfe 5 daidai, za mu hallaru a nan ikkilisiya domin koyo a kan bayanin Littafi Mai Tsarki game da wasiya. Kada ku bar wannan ilimi ta wuce ku, a gayyaci wasu kuma. Sai mu sani cewa idan Allah ya yarda, ranar Laraba da ƙarfe 5 na yamma, za mu yi sujadar tsakiyar mako kamar yadda muka saba. Muna ƙarfafa da ku gayyaci abokai domin samun cikar fahimta da koyaswa. Ana kuma kira ga iyayen yara da cewa VBS, wato Vacation Bible School na wannan shekara 2026, zai fara ne ɗauka daga ranar 27 ga wannan wata zuwa ranar 31 ga wannan wata, daga ƙarfe 8:30 na safe zuwa ƙarfe 2 na yamma. Sai a goyi bayansu domin nasarar wannan dandalin ilimi. Har yanzu kuma ana tunashe waɗanda suke jin Allah yana magana da su wajen ganin an maye haifuwarsu da su tuntuɓi Pastor Alhamdu Daniel domin samun ƙarin haske. Kada ka takaita ibadarka da zuwan sujadar Lahadi kaɗai. Wannan shekarar mu ce ta tabbaci ga Allah. Akwai kungiyoyi da zumuntoci da ke ba wa membobi damar ba da gudumawarsu cikin hidima. Bayan sujada, za ku iya ziyartar teburin usher ko magana da wakilan kungiyoyi domin cikakken bayani. Da wannan nake kawo ƙarshen shirinmu na yau. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu don samun cikakkun bayanai da ƙarfafan darussa. Sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, YouTube, Facebook, Instagram da TikTok @NDBCVI Hausa. Kada ku manta, ku danna subscribe, like, share da comment. Ƙaunatattun Almasihu, da wannan nake sallama da ku. Sai wata mako idan Allah ya kai mu, mu huta lafiya.